Gwamnatin jihar Kano ta sanar da yunkurinta na bin sahun ayarin wasu gwamnoni da 'yan majalisu wajen komawa jam'iyya mai mulki a Najeriya APC gabanin zaɓen shekarar 2027. Za ku ji yadda wani masani kan harkokin siyasa ya bayyana sauye-sauyen sheka da ake yawan samu a tsakanin masu riƙe da mukaman siyasa a Najeriya zuwa jam'iyya mai mulki a matsayin kasuwar buƙata. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar Somaliya ta zargi Isra'ila da ƙoƙarin karkatar da tunanin duniya game da hare-haren da take kaiwa Gaza ta hanyar ayyana Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Daga ƙarshe kuwa za ku ji cewar wani masani kan harkokin diplomasiya ya zargi Amurka da ƙoƙarin farfadowa daga ƙangin tattalin arziki ne ta sanya ta kaiwa Venezuela hari. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Wani mai fashin baki kan harkokin kasuwanci da tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ya bayyana cewa rashin wayarwa da al'umma kai game da sabuwar dokar haraji yadda ya kamata ne ke sanya al'umma yi wa dokar wata mummuna fassara. Malam Mu'azu Hassan Mu'az ya bayyana cewa ko shi a matsayin shi na malami bai fahimci sabuwar dokar harajin yadda ya kamata ba, balantana kuma wasu sauran gama garin mutane.
Haraji dai, kamar mutanen Najeriya ba mu saba da haraji ba, shi yasa a kullum za ga batun harajin nan an tsorata sosai, kuma ba ilmantar da mutane yadda ya kamata ba. Kamata ya ce akwai hukuma wanda za ta riƙa ilmantar da mutane ya harajin yake, nawa ne za a caje ka in kaza ne. Akasari mutane ba sani. Ni kaina ba zan ce gashi nawa ne za a caza ko menene zai faru, kuɗin kyauta za a caje shi haraji ko ba za a caje shi ba, kuɗin sana'a nawa ne, in ya kai wani adadi ne za a caji haraji ko kuwa yaya. So mutane da yawa ya kamata a ilmantar da su. Gwamnati ta ɓangaren gwamnati ya kamata a ilmantar da mutane. In gwamnatin tarayya ba ta samu dama haka ba, gwamnatin jihohi suna iya hubasa a samar da wani yanayi da za a riƙa sanar da mutane cewar harajin nan ga shi abin da za a yi da su, in an tara kuɗin nan kaza ga abin da za su ga canji a rayuwarsu. So mutane in suka fahimci haka, tsoron da ake tsoratar da ake wa harajin la'alla zai ragu, saboda akasari mutane suna tunanin yau da gobe da ake fama, abinci komi na tsada, kuɗin mota, a tunanin sun haraji ya shigo ƙarin wani yanayi ne na rayuwa da za ta zama very difficult, mutane za a sha wahala a tunanin mutane kenan. To alfanunsa kuma a kullum shine in dai aka ce za a yi adalci, gwamnati za ta yi abin da ya kamata kamar da ake a wasu ƙasashe, to canji ne. In haraji ta zo za a ga canji a rayuwar mutane. A tunanin ilmance, haraji gaba ɗayanta aka ƙara ta, ana nufin gwamnati za ta samu kuɗaɗen shiga ne masu yawa. In kuɗaɗen nan suka ƙara yawa, gwamnati za ta daina ciwo bashi, za ta riƙa amfani da kuɗinta na haraji tana inganta abubuwan rayuwa.
Malam Mu'azu ya kuma buƙaci al'umma da su fito da sabon tsari kan yadda za su gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum cikin tsarin ba tare da dokar ta cutar da su ba.
Tunda ita ce uwa, a gwamnati ta fahimci cewar haraji shi kadai, a yi ta sa haraji ba ita ce mafita ba. A sanar da mutane ko gwamnati ta samar da ababen ɗin da more rayuwar mutane. In ka caji mutum haraji don ka samar da mota ko jirgin ƙasa ko an gyara hanyoyi, mutum zai iya fita ya yi tafiyarsa hankalinsa kwance, kaga ba zai ji ƙyashin biyan haraji ba. Amma haraji a zo a sa shi ba mutane kamar yadda aka saba a shekarun baya, za a ga babu komi da za a nuna cewa gwamnati ne ta yi, shi yasa mutane suke tsoron haraji. A wasu ƙasashe in aka musu haraji ba sa damuwa, saboda suna ganin abu a ƙasa, suna ganin shi a ƙasa. So ga mutane su kuma, a tunanina shine mutum tunda dai an ce harajin nan sai an yi shi dole, kana so baka so sai ya zo gwamnati, aka ce gwamnati ikon Allah, abin da take so sai ta aiwatar. To dole ne sai ka yi adjusting rayuwarka. Kuɗaɗen da kake kashewa na da kana more rayuwa sai ka tattala su, sai ka ba da priority, menene ya kamata ka kashe, nawa ya kamata ka kashe. Sai kuma a ƙirƙiro hanyar samun kuɗaɗen shiga su ƙaru. In aikin gwamnati kake, ka daina dogaro da albashi. Dokar Najeriya ta ba da damar ma'aikatan civil service su yi noma, harkar noma, kowa ya koma noma, duk da dai taki shi kanshi ya yi tsada. So amma dai dole ne mutum a ƙara hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, yana da muhimmanci. Sai kuma mutane su fahimci ina ne, menene in na saya haraji ba zai bi kanshi ba, sai in je can sai abin in kiyaye Duk wani exemption da ɗauki da gwamnati za ta kawo kan harajin, sai a bibiya, a riƙa sana a ilmantar da mutane cewar this is, za a ƙaru in aka biyo ta wasu hanyoyin na rayuwa.
To daga ɓangaren siyasa kuwa, gwamnatin jihar Kano ta sanar da yunkurinta na bin sahun ayarin wasu gwamnoni da 'yan majalisun ƙasar wajen komawa jam'iyya mai mulki ta APC a Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya, ya bayyana haka a yau Asabar a yayin taron manema labarai tare da ƙungiyar tsaffin mashawarta ga tsohuwar gwamnatin da ta gabata, inda ya bayyana cewa wannan mataki ka iya faruwa a kowane lokaci.
Mu a wajenmu gida muka dawo wanda babanmu ya gina. Yawwa, domin kowa zai iya tuna tarihi, mai girma jagora yana jam'iyyar PDP, shi ya ja tawagar gwamnoni bakwai na North West. Aka zo aka yi maja, ya ba da gudunmowarsa ta kuɗi, ta ciki, ta waye, aka gina abin nan. Daga bisani wani dalili ya sa suka tafi. Saboda haka wancan jarin da aka zuba yana nan. Kuma ba mu taɓa karɓa ba mu a matsayinmu na yaya. Idan mun zo yanzu za mu karɓa, ai ba laifi ba. So a tsakaninmu da ku babu gori. Ku mun bar ku kun ci gaba da cin arziki na gidan da babanmu ya gina. In an ce tashe-tashe za a yi, za mu iya neman hakkinmu na wancan shekarar. Wannan shi ne. Yawa, to a rufa in Allah ya taimaka mai girma gwamna ya aminta da wannan tsarin, muna sa rai in Allah ya yarda za mu ci gaba da tafiya a matsayin uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kuma Kano muke so mu fuskanta kawai. Duk wani abubuwa da yake tsakaninmu kunji-kunji mu ajiye, mu fuskanci Kano.
Canan kuma wani masani kan al'amuran siyasa ya bayyana sauya sheƙa da ake yawan samu a tsakanin masu riƙe da mukaman siyasa a Najeriya zuwa jam'iyya mai mulki ta APC a matsayin kasuwar buƙata. Masanin harkokin siyasa a Najeriya, Mubarak Bawa Ahmad, ne ya bayyana haka, inda ya ce da yawa suna yi ne domin biyan wata buƙata ta kashin kansu.
Maganar gwamnoni suna ta koma jam'iyya guda ɗaya abu ne wanda na farko za ki iya kallon shi a matsayin kamar kasuwar buƙata. Dama tana influencing idan kana cikin party ɗinka yau ana ma abin da ba a yi ma ba ka ji daɗi ba, kuma kai kana ganin kana da wani capacity ko kana da wasu magoya baya ko wani abun can, kuma probably ma ana zawarcin ka. Ana nuna maka ga abin da za a yi maka, ga abin da za a yi maka. So definitely za ka yi lissafi idan nan bai favoring ɗinka ba, dole ka nemi ka tsallaka can. Kuma dama yawanci agreement ne ai. Tun daga farko dama duk inda kika ga wannan za ki ga yawanci agreement ne ake yi. Za a iya agreement ɗin cewa ga abin da za mu yi muku, ga abin da za mu ba ku, ku dawo party ɗinmu don a nemi a ci wannan zaɓen da ake buƙata, a samu wannan ciyar matsayar. So definitely a wannan ɓangaren za ki iya ganin ana koma baya. Sannan kuma ta wani ɓangaren kin san ita in aka ce miki jam'iyya mai gwamnati tana da wani irin power da take da shi wanda tana ganin akwai wani abu da za ka iya ba daidai ba, kuma ta sani tana da shi, za ta iya amfani da wannan ta riƙe ka a wuya. Definitely sai ka bata abin da kake so, abin da take buƙata, sannan ka zama mai ci. So haka abin yake. In kika kalla yawanci dai gaskiya main dai kasuwar buƙata ita ce main abin da take jawo wannan abubuwan haka yake faruwa.
Cuwanan ma dai mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, ya bayyana damuwa kan abin da ya kira amfani da hukumomin bincike da kuma na tsaro a Najeriya domin tsoratarwa da musgunawa 'yan adawa. Lamarin da ya ce na barazana ga makomar dimokuraɗiyyar ƙasar da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki. Kalaman nasa na zuwa ne yayin dambarwar siyasar da ta kunno kai tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnan jihar Bauchi, wato Muhammad Bala Kauran Bauchi.
Ta'adda.
To, dama an shigo lokacin da aka fara wanne ne ba wanne ne ba. 'Yan siyasa ba sa barin wato ƙura ta lafa. Idan an rufe waccan rigima za a shigo da wata sabuwa. Wato shi Bala Muhammad dole zai yi zargi domin ana cikin wata gaɓa wadda ana kallon ana amfani da power, ƙarfin ikon gwamnati, a shigo da duk wata hanya da za a kashe karsashi da ƙarfi da tasirin duk wani mai faɗa aji a ɓangaren adawa.
Ko ka shigo a haɗiye ka, domin shi Wike dama an riga an haɗiye shi. Shi kuma Bala Muhammad, wannan zargi da yake, duk da cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta iya wato huda shi, zargin ɗaukan wato ɗawainiyar 'yan ta'adda ba ƙaramin zargi ba ne ba, lokacin da al'ummar Najeriya suke fatan ganin duk wanda yake da hannu wajen tallafawa 'yan ta'adda a yi bincike a gano waye shi, ɗauki mummunan mataki a kansa. To ko ballantana ana zargin mutum mai ƙarfin ikon kujera kamar gwamna, dan ko wannan ba ƙaramin abu ba ne ba da ya kamata shi ya kare kansa, kamar yadda Wike ya faɗa da cewa dukkan shi ba rasa hannu wajen yi wa shi Bala Muhammad ɗin bai da ƙwallo ba, domin yanzu an kama kwamishinoninsa da zargin wani abu. Sannan kuma ita kanta hukumar EFCC ta bayyana cewa ba tana aiki ba ne ba saboda wai siyasa ko ta kare gwamnati. Amma a Najeriya ba san abu ba ne ba a yi amfani da hukumomin bincike domin cizguna wa 'yan adawa. Za a ga cewa me yasa waɗanda suke riƙe da kujeru na siyasa da ake zargin su suna da alaƙa da jam'iyyar mai mulki, su ma kuma sun ci nanin a ce ba ci su ba. Akwai ɓarayi da yawa a cikin ƙunshi ita ma kanta wato jam'iyya mai mulki, kamar da ake da ɓarayi manya-manyan rikakkun ɓarayin dukiyar ƙasa a ɓangarori ko da ɓangare, haɗa ɓangaren jam'iyyun adawa. To da haka shi talakan ƙasa fatan da yake shine a yi bincike na gaskiya. Har ita kanta gwamnatin tarayya akwai ministoci da masu riƙe da hukumomi da gwamnoni daban-daban na jihohin tarayyar Najeriya wanda su ma suna zargin abubuwa. Nan a baya bayan an zargi minista guda cikucin da guda, ƙaramin ministan tsaro, da hannu a harkar 'yan ta'addan nan, kuma har yanzu babu wani tartibin wani huɓɓasa da aka yi na kafa ko kwamitin bincike wanda zai bincika ga babu hannun Abdulaziz Yari ko babu, kuma a fito a wanke shi. Shakutar tsaro ta ƙasa ta fito wanke Abdulaziz Yari. To kina irin wannan za a iya cewa to ana ware 'yan mowa da 'yan bora, kamar selective investigation ake.
Cana ma dai rashin aikin yi da kuma bangar siyasa na daga cikin abubuwan da ke ƙara gurɓata rayuwar matasa wajen aikata miyagun ayyuka a Najeriya. Shugaban kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da kuma ƙwacen waya a jihar Kano, Janar Gambo Sani mai ritaya, ne ya bayyana haka a daidai lokacin da matsalar shaye-shaye ke ƙara ta wato kamari a tsakanin matasa.
Yadda wannan annoba, yadda wannan abubuwa na rashin daɗi ke faruwa a cikin wannan gari, wato shaye-shaye da kuma ba ma kaman ƙwace-ƙwacen waya da makamantansu. To abubuwan nan da ke suna da yawa. In muka duba, muka kalli al'amarin yanayin siyasa, muka kalli al'amari na rashi na al'umma, wato rashin aikin yi, rashin kuɗi, rashin abinci, ga su nan dai da yawa. Sannan kuma karki manta yanzu mun ce the world, duniya ta zama global village. Duniya ta zama hannun ake ce a tafin hannu ko duk abin da ake a America misali, ko ake a Japan, ko ake a France, yana zauwa ba sai an tashi da jirgi ba ko da mota an je can. A talabijin, a waya, duk za ka ga wannan abubuwa. Don haka wannan wani abu ne wanda yake shi kanshi yana taimakawa wajen gurɓata al'amura na mutanenmu, ba ma kamar matasa da sauransu.
A wani mataki na yin gogayya da ƙasashen duniya da suka ci gaba wato a fannin aiki, ma'aikatar bibiya da tantance ingancin ayyuka ta jihar Kano ta bayyana cewa dai za ta zamanantar da tsarin ayyukanta ta hanyar amfani da intanet domin rage cunkoso ga ma'aikatanta da kuma samar da sahihancin aiki a shekarar 2026. Kwamishinan ma'aikatar na jihar, Nura Iro Ma'aji, ne da bayyana haka a lokacin da yake ƙarin haske kan irin ci gaban da aka samu a ma'aikatar da kuma bin diddigin ayyukan fiye da naira biliyan 700 a shekarar 2025 da ta gabata.
Alhamdulillah, wannan ma'aikata, wato kamar yadda na gaya miki, maƙogwaron gwamnati ce, komai da ruwanta. Kuma abin da muke kallo shine mai dokan nan ta Public Procurement Law 2021 ta ce, kuma ya ake kashe kuɗin gwamnati. Babban burinmu shine a samu value for money. Duk abin da za a kashe kuɗi a kansa, ya zama ana kashe kuɗin da ya dace a kansa. Kuma ya zama hanyoyin da ake bi don kashe kuɗin ana ba da dama al'umma suna sanin yadda ake bi, ya aka yi aka ɗauko wani aka ba shi aiki. Sannan kuma na uku, a samu inganci. A wannan shekara ta 2025 da ta gabata, wannan ma'aikata ta iya bin diddigin ayyuka Da ta tantance guda 850 wadda kuɗinsu bai yi ƙasa da naira biliyan 742 ba. Wadda a tarihin wannan ma'aikata ba taɓa samun wannan ci gaba ba. Sannan a ɗaya ɓangaren mun kalli ya za a yi mu samu control saboda ɗaruruwan ayyuka da mai girma gwamna yake gabatarwa a faɗin wannan jiha tamu cikin ƙananan hukumomi 44. Wannan ya sa muka fito da tsari na harkar digitization wadda muke cewa zamanantar da haka na amfani da fasaha don mu tabbatar da muna iya duba abu daga inda muke. Muka yi Kano State Integrated Project Monitoring System wadda yanzu mun riga mun yi launching ɗinsa har mun sanarwa da al'umma, wadda kowa zai iya bibiyarsa a www.kanoprocurement.ng. Wannan kowa zai iya bibiya in ka buɗa ayyukan gwamnati wannan 850 ɗin ma da na gaya muku baki ɗayansu suna ciki, daga works, education, health, environment, land, komai yana ciki. Za ka je ka gani, ka ga location ɗin da ake, ka ga hotunan, ka ga kuɗin da ake kashewa kansa, ka ga level of progress na aikin.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @Muhasa, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cuma da barkamu da dawowa. Daga ƙasashen ƙetaren kuwa, ambasadan ƙasar Somaliya a Majalisar Ɗinkin Duniya Abubakar Dahir Usman ya zargi Isra'ila da ƙoƙarin karkatar da tunanin duniya ne game da kai hare-haren da take kaiwa wa al'ummar Gaza ta hanyar ayyana Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Da yake jawabi ga manema labarai, Abubakar ya bayyana cewa kalaman na Isra'ila ba komai ba ne face kawar da hankalin al'umma daga mamayar da take yi wa Gaza da kuma gabar yamma da kogin Jordan. Usman ya kuma karyata rahoton da ke nuni da cewa Somaliland ta amince da ta karɓi Falasɗinawa daga Gaza. A cewar sa, wato manufofin Isra'ila a bayyane suke a fili na san tura Falasɗinawa ga duk wata ƙasa da ta amince da hakan. Sai dai kuma ya bayyana cewa Somaliland ko kuma Somaliland ta karyata wannan zargin da Somaliya ke yi mata. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 26 ga watan Disamba na shekara ta 2025 ne Isra'ila ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta amince da cikakken ikon Somaliland, wadda ke zama wani yanki da ya balle daga cikin ƙasar Somaliya. Kotu a ƙasar Amurka ta tuhumi Nicolas Maduro da haɗa baki wajen ƙaddamar da ayyukan ta'addanci da safarar ƙwayoyi. A wani rubutu da ta wallafa a shafinta na X, babbar alƙaliyar ta kotun Amurka wato Pamela Bondi ta tabbatar da tsare tsohon shugaban ƙasar na Venezuela Nicolas Maduro wato da kuma mai ɗakinsa a wani mataki da ta ce wato tana ƙoƙarin dakatar da ayyukan ta'addanci da kuma ƙwayoyi da ake zargin ƙasar da aikatawa. A cikin daren Juma'an nan ne dai, wato Juma'a da kuma wayewar safiyar ranar Asabar, wato a rahotanni ke bayyana cewa dai wato an kama shugaban ƙasar na Venezuela, al'amarin da ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma da kuma tayar da tarzoma a sassa daban-daban na faɗin duniya. Sannan kuma biyo bayan kama wato shugaban ƙasar na Venezuela, wani masani kan harkokin diflomasiyar ƙasa da ƙasa ya bayyana cewa yunkurin farfadowa daga ƙangin tattalin arziki da ƙasar Amurka ta faɗa ne ya sanya shugaban ƙasar Donald Trump ya kai wa Venezuela hari kan wasu muhimman wurare tare da kama shugaba Nicolas Maduro. Mai fashin baki kan harkokin diflomasiya Bash Bash ne da ya bayyana haka a yayin da yake tsokaci game da harin da Amurkan ta kai wa ƙasar a ranar Juma'a.
Ta dama faɗa yake, saboda duk wanda yake da history, yake da tarihi na shugabannin Amerika, musamman masu irin aƙidar Trump, dama bisa ga al'ada an san su da izgili, kuma an san su da amfani da ƙarfi wajen cimma bukatun Amurka, musamman a manufofinsu tun lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945 zuwa yau. Ba bakon abu ba ne ba. Venezuela ba farko ba ce ba. An yi wa Noriega a Panama a lokacin Bush, an yi wa Grenada lokacin Reagan.
Gashi kuma yanzu an yi wa ita Venezuela, kuma dukkan su shugabannin nan guda uku a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya suke. Wanda ya ce Trump ba zai yaƙi ba, bai san Trump ba, saboda shi kamar tamkar kuli-kuli ne, ko ina gaba ne. Kuma idan aka riga aka duba, Venezuela na ɗaya daga cikin ƙasashe da suke yankin Latin America, wanda ita kuma Amurka take ganin cewa tamkar wani bayan gidanta ne, saboda duk ƙasashen da suke cikin yankin Latin America an ga irin yadda suka kulla alaƙa da America. An ga abin da America ta yi a Chile shekara ta 1972 lokacin shugaban Salvador Allende. An ga abubuwan da aka yi a lokacin Duvalier a Haiti. An ga abubuwa da yawa da suka faru a Dominican Republic. An ga abubuwa da yawa da suka faru a sauran ƙasashe. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ba abun mamaki ba ne. Kuma Venezuela tana da arzikin mai. Yau ita kuma America, shi yanzu Trump ya zama kaman abin da ake cewa kaman zaki ne mai jin yunwa. Duk inda ya ga nama, ko na dabba ne, matuƙar ya fi ta ƙarfi, zai cinye ta. Ba don kuma ba, saboda yanzu America ta faɗa cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa. America ta faɗa cikin wani mawuyacin hali wanda ake gogayya da manyan ƙasashe na duniya irin su China. Saboda haka abin duk da Trump yake magana ce ta tattalin arzikin America ya yi ƙasa. Kuma abin da yake jin tsoro, yana gudun cewa gudun ya da kanan wani za a yi tafiyar ruwa da Amurka a matsayinta na ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki. Saboda haka wannan abin da ya faru a Venezuela ba abin mamaki ba ne. Shugabannin Amerika sun saba suna irin wannan, musamman a yankin Latin America. Duk wata ƙasa da take yankin Latin America, America tana ganin cewa a ƙarƙashin ikonta ne. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne.
Tuwanan ma dai har yanzu ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani game da kama shugaban ƙasar Venezuela da gwamnatin ƙasar Amurka ta yi, inda ƙasashen Iran da Rasha da Colombia ne suka fara yin wannan tir da kuma Allah wadai da harin na Amurka da ta kai a Venezuela. Yayin da ƙasar Spaniya ta buƙaci da gaggauta naɗa manzan musamman domin warware wannan rikici da ya bullo kai, wato wanda ya kunno kai. Gwamnatin ƙasar Mexico ta bakin ministan harkokin wajenta ta soki wannan harin, inda ta kira shi a wato wanda bai dace ba domin kare manufofin, kuma ta bayyana shi a matsayin kare manufofi ne da gwamnatin ƙasar Amurka ke ƙoƙarin yi. Jagoran adawa na ƙasar Faransa Marine Le Pen ta soki wannan hanyoyin da Amurka ta bi wajen kawo sauyin shugabanci a ƙasar ta Venezuela, tana mai cewa ƙaddamar da hare-hare kan Venezuela tamkar sauya 'yancin ƙasa ne. A nasa ɓangaren, Firaministan ƙasar Birtaniya wato Keir Starmer ya buƙaci da a mutunta dokokin ƙasa da ƙasa bayan sanarwar da takwaransa na Amurka kan kama shugaban na ƙasar Venezuela. Yayin da mahukunta ke jan hankali game da kiyaye amfani da wuta a ɗaki a lokacin sanyi, wata wato kaka da kuma jikanta sun mutu sakamakon tashin gobara a sansanin 'yan gudun hijira da ya tattara ɗaruruwan mutane a birnin Gaza. Rahotanni sun bayyana cewa dai kakar da jikanta mai shekaru 5 sun rasa rayukansu ne dai a ranar Alhamis da daddare a lokacin da ɗanta Muhammad ke dafa musu abincin dare a sansanin da suke zaune na yankin wato Yarmouk. Rahotanni sun kara da cewa dai kadawar iska mai ƙarfi da kuma hunturu sun kara taimakawa wajen rura wannan wutar ta gobara wadda ta kasance wato an kasa kashe ta cikin sauƙi. Kuwa cikin watan Disambar da ya gabata, kimanin yara guda shida ne da suka rasa rayukansu sakamakon tsananin sanyi da aka fuskanta a sansanin 'yan gudun hijirar. Haka kuma maimakon ko kuma mamakon ruwan sama da aka gani a cikin makonnin da suka gabata a wannan yankin sun haifar da wato tushewar mafakar ko kuma sun haifar da rushewar mafakar 'yan gudun hijira waɗanda ke sansani a waɗannan wurare. To masu kallon mu, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar gwamnatin jihar Kano ta sanar da yunkurinta na bin sahun ayarin wasu gwamnoni da 'yan majalisu wajen komawa jam'iyya mai mulki ta APC a Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. Haka kuma mun labarta muku kan yadda wani masani kan harkokin siyasa ya bayyana sauye-sauyen sheka da ake yawan samu a tsakanin masu riƙe da mukaman siyasa a Najeriya zuwa jam'iyya mai mulki ta APC a matsayin kasuwar buƙata. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar ƙasar Somaliya ta zargi Isra'ila da ƙoƙarin karkatar da tunanin duniya Game da hare-haren da take kai wa Gaza ta hanyar ayyana Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken iko. Haka kuma kun ji yadda wani masani kan harkokin diflomasiya ya zargi Amurka da ƙoƙarin farfadowa daga ƙangin tattalin arziki ne ta sanya ta kai wa Venezuela hari. Iyakacin abin da ya sawwaka kenan. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.